Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci domin ci gaba da tafsirin Ramadan da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 2, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, jiya mun fara buɗe tafsirin Suratul Mumtahana, wanda mun karanta ayoyi guda uku a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allah za mu fara daga kan aya ta 4 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mumtahana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده، حتى تؤمنوا بالله وحده، إلا قول إبراهيم لأبيه حتى تؤمنوا بالله وحده، إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A Suratul Mumtahana, kamar yadda muka fara, Madaniya ce, wanda ayoyin da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran muminai da kasu ki maƙiyansa kuma maƙiyansu a matsayin masoyansu da za su dinga jefa soyayya zuwa gare su, alhali sun kafircewa abin da aka zo musu da shi na gaskiya, sun fitar da manzo sallallahu alaihi wasallam da su kansu muminai na wannan zamani, saboda sun yi imani da Allah a matsayin ubangijinsu. Idan sun kasance ko idan kun kasance kun fito domin jihadi cikin tafarki na da kuma neman yarda ta, kuna sirrantawa a gare su wannan soyayya, kuma ni na san abin da kuke ɓoyewa da kuma abin da kuka bayyana. Allah ya ce duk wanda ya aikata hakan daga cikin ku, to lallai ya ɓata daga hanya wacce take ta daidai. Sai Allah ya ce idan suka samu dama a kanku suka kama ku, za su kasance maƙiyanku kuma su shimfiɗa hannayensu zuwa gare ku da harasansu da cutarwa, kuma za su yi ta kwaɗayi da fatan da a ce ku kafirta. Zumuncinku da kuma dangantakarku ba za ta amfane ku ba ko ‘ya'yanku a ranar alkiyama. Ranar alkiyama Allah zai rarrabe tsakaninku. Allah ya kasance mai gani ne game da abin. Kanat lakum uswatun hasanatun, hakika ya kasance akwai abun koyi mai kyau a tare da ku, fi Ibrahim, game da Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, wanda suka yi imani da shi a zamaninsa. Iz qalu liqaumihim, yayin da suka ce wa mutanensu, inna bura'a'u minkum, lallai mu ba mu ba ku, ma'ana mun barranta da ku koyan ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna, da abin da kuke bautawa, min dunillahi, kuma bayan Allah. Kafarna bikum, mun kafirce muku, mun barranta da ku kenan. Wa ba da bainana wa bainakumul adawatu, adawa ta bayyana tsakanin mu da ku da tsakaninku, ma'ana tsakanin mu da tsakaninku, shine wa ba da bainana, ya bayyana a gare mu, wa bainakum, da tsakaninku, al'adawa, adawa kenan, wal bagaba'u, da kiyayya, abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun yi imani da Allah shi kadai. Illa qaula Ibrahim, wannan togaciya ne da aka ce qad kanat lakum uswatun hasana, sai aka ce illa qaula Ibrahim li abihi, sai dai faɗin Annabi Ibrahim ga mahaifinsa, sai dai zancen Annabi Ibrahim da mahaifinsa ko ga mahaifinsa shi kaɗai ne ba za ku koyi da wannan ba. Lokacin da yake nema mahaifinsa gafara, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Da yana nema masa gafara, sai ya bayyana a gare shi maƙiyin Allah ne, daga nan sai aka hana shi game da nema mai gafara. To aka ci banda wannan, kai ku koyi da shi wajen nema wa kafirai gafara, domin kafiri in ya mutu ba a nema masa gafara, bai halatta ba. To shi yasa aka ci wancan abun koyi mai kyau da aka ce kuna da shi game da shi lamarin Annabi Ibrahim da mutanensa, sai dai illa qaula Ibrahim li abi, sai ne faɗin Annabi Ibrahim ga mahaifinsa lokacin da yake nema masa gafara, banda wannan da ya ce la'astaghfiranna laka, zan nema maka gafara, ma wa ma amliku laka min Allah min shay, amma ban mallaki komai a gare ka daga Allah ba, ba wani abun da na mallaka a kanka daga Allah in ba iya wannan istighfarin ba. Haka Annabi Ibrahim ya ce la astaghfiranna laka ma unha ma na ma unha anka, ya ce zan ta nema maka gafara in dai ba hana ni akai ba. To shine wa ma amliku laka, ban mallaka a gare ka ba, min Allah, daga Allah, min shay'in, wani abu. Rabbana alayka tawakkalna, ya Ubangijinmu, a gare ka muka dogara, wa ilaika anabna, kuma zuwa gare ka muke mai da al'amuranmu, wa ilaikal masir, kuma makoma zuwa gare ka take. Rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru, kada ka sanya mu mu zamto fitina ga waɗanda suka kafirce, waɗanda suke kafirai. Da ake nufi shine ka ba su nasara a kanmu, sai ya zamto fitina a nuna musu cewa su ne akan daidai.
Su ne akan gaskiya. To kakka sa haka ya Allah, kakka sanya mu zamto fitina ga waɗanda suka kafirce su samu nasara akan mu, wannan sai ya nuna kamar cewa su suke da nasara, su suke akan gaskiya. Wa ghafir lana rabbana, ka gafarta mana ya Ubangijinmu. Al-maghfira shine a ɓoye wani abun da yake aibi, bayan an gafarta maka sai a ɓoye shi gaba ɗaya, an manta da shi. Innaka antal azizul Hakim, Allah ya ce domin kai hakika kai mabuwayi ne kuma mai hikima. Laqad kana lakum fihim uswatun hasana, aka ce lallai hakika a gare ku game da su akwai abun koyi mai kyau. Liman kana yarjullaha, ga wanda ya kasance yana fatan Allah, ma'ana fatan samun ladan Allah ke, wal yawmal akhir, da kuma ranar lahira. Wa man yatawalla, wanda ya juya da baya, fa inna Allah huwal ghaniyul hamid. To hakika lalle Allah mabuwayi ne, ma'ana Allah mawadaci ne, abun godiya. A cikin waɗannan ayoyi Allah yana faɗa game da muminai da aka umarce su da su yaƙi kafirai, su yi adawa da su, kuma su nisance su, su barranta daga gare su. Shi yasa aka ce ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Haka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai wannan annabi, jahidil munafiqina, ma'ana jahidil kuffara wal munafiqin, ka yaƙi kafirai da munafikai, waghluz alaihim, ka kausasa musu, wa ma'awahum jahannam wa bisal masir. To shi yasa nan ma aka ce qad kanat lakum uswatun hasana, shine abun koyi ya kasance a gare ku mai kyau, fi Ibrahim, game da abin da ya shafi Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da wanda suke tare da shi, ai atba'uhu kenan, mabiyansa waɗanda suka yi imani tare da shi. Yayin da suka ce iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum, yayin da suka ce wa mutanensu mun baranta daga gare ku, ma'ana ba mu ba ku. Shine lokacin da Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim, da aka ce wada alaha kalmatan baqiyatan fi aqibihi la'allam yarji'un. Domin Ibrahim alaihi salatu wa yake cewa innani bari'un mimma ta'budun illa allazi fatarani fa innahu sayahdin. Yake cewa ya baranta daga duk abin da kuke bautawa sai dai wanda Allah ya shirye ni, ma'ana wanda Allah ya halicce ni kai. Innani bara'un mimma ta'budun kenan, illa allazi fatarani fa innahu sayahdin, domin shi zai shiryar da ni. Sana cikin waccan sura da Allah yake cewa wa iz qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam yake ga mahaifinsa, lallai na ganka kai da mutanenka baki ɗaya kuna cikin bata mabayyani, domin kuna bauta gumaka. Shine inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Falamma janna alaihi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Lokacin da ya ga tauraro ya fito da haskensa, lokacin da dare ya zo sai ya ce wannan Ubangiji na ne. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Lokacin da ya ɗauke ya buya sai ya ce ba na son Allah mai buya. Falamma ra'a al-qamar bazigan qala hadha rabbi hadha ko hadha qala hadha rabbi. Sai yake cewa la illam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi dhalin. Lokacin da wata nan ma ya fito sai ya ce wannan shi ma fa Ubangiji na ne. Da ya bata sai ya ce in Allah bai shiryar da ni ba zan kasance daga cikin mutane batattu. Falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Lokacin da ya ga rana ta fito miraran da haskenta da ƙarfinta sai ya ce wannan ma Ubangiji na ce, wannan shine mafi babba mafi girman Ubangiji. Sai daga ƙarshe yake cewa mahallin shahid hadha akbar qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun ko qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Yace ya ku mutane na ba ni ba abin da kuke bautawa, shine inna ni bari'un mimma tushrikun. Daga ƙarshe sai aka ce wa hajjahu qaumi, mutanen su suka yi jahayya da shi. Qala atuhajjuni fillahi wa qad hada wala akhafu ma tushrikuna bi illa an yasha rabbi sha, zuwa ƙarshe. Saboda haka shine aka ce nan Akwai abun koyi a tare da ku, ya ku muminai, game da rayuwar Annabi Ibrahim da wanda suke tare da shi lokacin da suka ce wa mutanensu ba su ba su, ba abin da suke bautawa sai dai Allah kaɗai. To wannan abun koyi ne mai kyau. Wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum, da abin da kuke bautawa sabanin Allah mun kafirce musu. Sannan kafarna bikum, mun kafirce muku, ana nufin addinin ku da hanyar ku gaba ɗaya, ba mu ba ita, ba za mu taɓa binta ba. To shi yasa a wannan ake nuna wa al'umma kada su yi koyi da kafirai a cikin ɗabi'unsu, domin kafirai su suke turewa da nacewa akan abin da iyayensu da kakanni suke yi. Wa kazalika ma arsalna min qablika min rasulin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummati wa inna ala asarihim muqtadun. Shi da suke cewa ai sun ga iyayensu akan wata hanya, akan wani addini, su ma da su za su yi koyi. Inna wajadna aba'ana kazalika yaf'aluna. Mun ga iyayenmu suna haka, mu ma haka za mu, ba za mu bijire musu ba, ba za mu saba musu ba. To wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Annabi Ibrahim abun koyi ne lalle a tare gari, amana a tare da shi, domin babansa kansa ya ce shi ba zai bi shi ba. Ya kalubalanci mahaifinsa, kaga mahaifinsa ne shi ya haife shi, ƙarshen kusanci kenan, amma ya ce shi ba zai bi mahaifinsa akan bata ba. Da shi da mutanensa gaba ɗaya sun raba gari a wannan ɓangaren, ya je ya kafircinsa, shi kuma ya musuluncinsa, dan mahaifinsa ne ba zai bi shi ba. Ba hujja ba ce ka ce ai iyayenka kafirai ko iyayenka sun saba, bari ka bi su akan wannan saban. Wannan baka da uzuri wajen Allah subhanahu wataala. Inda uzuri ne, Annabi Ibrahim shi zai fara, shi zai fara. Don mahaifinsa ya kira shi ya ce abin da kuke bautawa duk bata ne. Bayan ya ce duk gaba ɗaya abin da kuke bauta da allolin naku kuna kan bata, shine sai suka yi jayayya da shi. Lokacin da za a tafi bauta, za a yi gangami, suka zo sai ce inni saqim, bai da lafiya, za a tafi. To bayan sun tafi shine sai ya rushe wannan gumakan nasu gaba ɗayansu, sai ya bar babban ya rataya masa wannan gatari. To sai suka ce qalu samina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ka kira Ibrahim alayhi salam, tunda shi suka bari a gida, duk sun tafi bauta, bauta gumaka. Suka ce kai ne ka aikata wannan aika aika ga allolinmu ya kai Annabi Ibrahim? Sai ya ce qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Ya ce a'a, wancan babban da kuke gani, wancan gunkin gingiran a tsaye da gatari na a jikinsa, ku je ku tambaye shi, shi ya sare sauran allolin naku, yana magana ku tambaye shi mana. To sai aka ce bayan ya ce musu bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'alu in kanu, faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun. To shine sai aka ce summa nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqun. Karshe sai suka ce qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. Suka je ku je ku kama shi, ku kona shi, shi Ibrahim alayhi salam, ku taimaki allolinku a kansa, ya rusa muku alloli, ta yaya za ku bar shi? To sai suka yanke shawarar za a yi babban rami, kowa ya kawo gudunmawar karmami da itace da za a sa wuta ganga-ganga, tsuntsu ya zo wucewa ta ƙarƙashin wuta sai ya faɗa saboda zafinta. Aka kunna wannan wuta, bayan ta ruru ta ruru, aka je aka kama Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam, suka jefa shi. To a take nan sai Allah ya wahayi ga ita wuta ta sanyaya a gare shi. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsari. Muka ce ya ke wuta ki kasance mai sanyi na aminci ga Ibrahim alaihi salam. Sun yi nufin kaidi, makirci ga Annabi Ibrahim, sai suka kasance su suka yi asara, amma shi Ibrahim Allah ya tsiratar da shi. Aka umarci mala'ika Jibril ya sauya ɗauko gado ya ajiye a aljanna kafin ya faɗa, ya zaunar da shi a ciki. Haka aka yi. Bayan sun gama duk wannan makircin ya fito ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shine kalmar da Ibrahim alaihi salam ya faɗa lokacin da suka jefa shi wutar nan. Ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, ma'ana hasbunallahu wa ni'mal wakil, shine abin da ya faɗa. Kuma sai Allah ya kawo masa taimakon. Hasbunallah, Allah ya isa mun, wa ni'mal wakil, madalla da wakili Allah. Wannan kalma ita ce abin da manzo Allah ya faɗa da sahabbansa Da aka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Abdullahi bin Ubay bin Salul da sauran mutanen suka ce, suka gaya wa sahabbai, suka je suka same su, mutane sun yi gangami fa akan ku, ku ji tsoron su, kan ku fita yaƙin nan. Suka ce a'a, ba za mu ji tsoron su ba, mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, da shi muka dogara. Sai aka ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Suka je suka biyo da falala daga Allah, bi ni'matin min Allah wa fadl, da ni'ima daga Allah da falala, ba wani abin cuta, wani abin ki da ya shafe su. Wattaba'u ridwanallah, kuma suka sami yadda Allah. To muhallin shahid a nan, da aka jefa Ibrahim alayhi salam, Allah ya kirawo, ya nemi taimakon Allah, saboda shi bawan Allah ne kuma manzo Allah ne. Sai da ya nemi agajin Allah, sai Allah ya kawo masa agaji a take nan. Sannan kuma duk da hakan bai sa ya bi mutanensa akan wannan kafircin ba, da ya fito ya ci gaba da kira zuwa ga musulunci da kuma kalubalantar ɗin da suke yi, amma bai sa ya daina ba. To shine aka ce akwai abun koyi tare da ku game da shi Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam, da wanda suke tare da shi. To shine wa mimma ta'buduna min dunillahi, suka ce daga wa ba da bainana wa bainakum al'adawa, da abin da kuke bautawa sabanin Allah, duk ba mu ba su, mun kafirce musu. Kafarna bikum, mun kafirce muku, ai addinin ku da hanyoyin da kuke bi. Wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan, sannan kuma ya bayyana a tsakaninmu da tsakaninku adawa da ƙiyayya ta har abada. Suna nufin to yanzu fa shine lokacin da adawa ta fara da ƙiyayya daga yanzu nan tsakanin mu da ku. Matuƙar dai kuna kan wannan kafircin naku, to har abada ba mu ba ku, ba za mu taɓa haɗa hanya da ku ba, ba za mu taɓa hanya haɗa inuwa da ku ba. Yanzu ma aka fara wannan ƙiyayya ɗin. Hatta me? Hatta tu'minu billahi wahdahu. To daga nan shikenan za mu zubar da maka, har sai kun yi imani da Allah shi kaɗai, a matsayin shi za a bautawa, to gaba za ta kare. Ta me? Ana nufin har sai kun kaɗaita Allah shi kaɗai, ku bauta masa shi kaɗai, kar ku shirka da shi, ma'ana kar ku yi tarayya da shi da komai. Duk wata bauta ya zamto kun taƙaita ga shi Allah subhanahu wataala, sannan ku nisanci dukkan wasu gumaka da abubuwan da kuke bauta a sabanin Allah. To shine abin da ake nufi. Wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun yi imani da Allah shi kadai. To daga nan shine za mu dawo mu zamto ƴan uwan juna. Domin Allah ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Kaga can ma ahlul kitab aka kira, aka ce ta'alu, ku taho, ila kalmatin, zuwa faɗan wata kalma, ita ce la ilaha illallah, sawa'in bainana wa bainakum, wacce za ta daidai tsakanin mu da kuma zamto ɗaya. Allah na abuda illallah, kan mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kada mu yi tarayya da shi da komai wajen bauta. To shine wala nushrika wala yattakiza ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, sannan sashen ku ba za su riƙi sashi a matsayin kishiyoyi kuma bayan Allah ba. Kaga wannan kalma ita ce take hada yan uwa, ma'ana a su zamto ukuwa islamiyya kenan, yan uwantaka ta musulunci. Domin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-muslimu aqul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zalunta sa, wala yahqiruhu, baya wulaƙanta shi, wala yukhziluhu, baya tabar da shi, duk ba zai masa wannan ba. Wala yaslimuhu, baya sallama shi wani ya mana ya zalunce shi, in shi bai zalunce shi ba, ba zai bari wani ya zalunce shi ba. Unsur akaka zalimin aw mazluma, ka taimaki dan uwanka yana azzalimi ko shi ake zalunta. Shi sahabbai suka ce ai mun san dai wanda aka zalunta an san taimakon sa a fili yake, ko wanda aka zalunce shi za a taimake shi. To shi azzalimin fa, ya za a taimaki azzalimi? Shine ka hana shi zalunci, ka kame hannunsa daga yin zaluncin, ko ka hana shi, ko ka ba shi shawara, shine ka taimaki azzalimi. To shine wannan, kaga almuslimu akul muslim kenan.
Baya zalunta ɗan uwansa, baya kaurace masa, baya tabar da shi, baya zalunta sa. Wannan shine suke faɗa a nan cewa illa wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Sai aka ce illa qawla Ibrahim li abihi, sai dai zancen Annabi Ibrahim ga mahaifinsa, ko maganar Annabi Ibrahim ga mahaifinsa da ya ce la'astaghfiranna laka, lallai tabbas zan nema maka gafara. Wannan Ibrahim alayhi salam ya faɗa game da mahaifinsa, ya ce zai ma'ana zai nema wa mahaifinsa gafara, kuma ya yi hakan zuwa wani lokaci har sai da ya bayyana cewa maƙiyin Allah ne fa, mushriki ne, kafiri ne. Allah ya hana shi ya daina nema masa gafara. Domin wannan aka ce ya sauka ne wasu daga cikin muminai suna yi wa iyayensu, suna nema musu gafara lokacin da suka mutu akan shirka. To sai Allah ya yi musu hani akan wannan. Aka ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim. Wannan aya ta sauka ne lokacin da wasu daga cikin mummunai suke nema iyayensu gafara bayan sun mutu akan shirka. Sai Allah ya ce a'a, bai kamata ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam da wanda suka yi imani su dinga nema wa mushrikai gafara ko da sun kasance suna da dangantaka da su, makusantansu ne. Bayan ya bayyana cewa su ɗin ‘yan wuta ne, suna cikin wuta, ashabul jahim, sun mutu, ma'ana sun mutu akan kafirci ke. To wannan bai halatta ga annabi kansa da muminai su dinga nema wannan mutanen gafara ko da suna da dangantaka da su, iyayensu ne, ‘ya'yansu ne, ‘yan uwansu ne. Sai aka ce neman gafara ta Annabi Ibrahim da ya ga mahaifinsa bai kasance ba sai ɗan wani lokaci ne da aka lissafa ko kuma da ya faru. Amma lokacin da ya bayyana a gare shi cewa maƙiyin Allah ne, to shi ma sai ya barranta daga gare shi, sai ya daina nema maka, ya daina nema masa wannan gafara. To shi ana aka yi togaciya, istisna'i kenan, illa qawla Ibrahim li abihi, sai dai maganar ko zancen Annabi Ibrahim ga mahaifinsa da ya ce la astaghfiranna laka, zan nema maka gafara. Banda wannan shi ka koyi da shi a wannan, an hana wannan, an haramta wannan. An gane ko? Wa ma amliku laka min Allah min shay, ya ce ban mallaki komai a gare ka daga wajen Allah ba face illa wannan istighfarin kawai, shi kadai na iya, shi kadai na abin da zan iya. Amma bayan wannan kuma ba abin da zan iya, domin shi ne iya abin da zan iya maka gata da shi, nema maka gafara kafin a hana shi wannan. To shi yasa zaka ga ƴan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa gashi na sun mutu akan kafirci, amma baya nema musu gafara, kamar Abu Talib. Kaga ai lokacin da ya zo mutuwa sai da ya fito masa ma da musulunci, ya ce ya am qul la ilaha illallah, ya kai amina ka ce la ilaha illallah. Da ya faɗi wannan shi kenan ya cika da imani, zai samu ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So amma sai ya ki faɗa, ya mutu akan kafirci. Sassaucin da aka yi masa a cikin waya shine aka ce za a sa masa takalmin wuta, ceton da manzo Allah zai masa kenan, takalmin wuta za a sa masa, iya takalmi ne na wuta, amma duk da haka zafin wannan takalmin yana ta farfasa kwakwalwarsa, amma wuta dai ba zai fita daga cikin ta saboda ya mutu akan kafirci. Wannan shi ne da ya musulunta shikenan matsala zai nema masa gafara, ya je masa sallah kuma, amma saboda ya mutu akan kafirci bai ba. Kamar shi ɗaya daga cikin shugabannin munafikai Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi ma kaga da Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, kada ka sake yi wa ɗaya daga cikin sallah ko ka tsaya a kabarinsa ka nema musu gafara. Wannan munafikan, munafikai wanda suke na kafirai, to su ma sai kaga sai aka kange wannan, aka hana. To shine illa qawla Ibrahim li abi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay, ban mallaki komai a gare ka ba daga Allah face iya wannan neman gafarar da zan maka. Rabbana alayka tawakkalna Ya Ubangijinmu, a gare ka muka dogara, wa ilaika anabna, kuma zuwa gare ka muke mayar da al'amuranmu, muke komawa zuwa ga al'amuran baki ɗin mai da su. Sannan ilaikal masir, kuma makoma zuwa gare ka take. Rabbana la taj'alna fitnatan. Ya Ubangiji, kada ka sanya mu mu zamto fitina. Nan a can ta baya da aka ce rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir, ana nufin mun dogara a gare ka a cikin dukkanin al'amuran, ya Allah. Na almana mun miƙa wuya gaba ɗaya zuwa gare ka, mun fawwala al'amuran mu zuwa gare ka, kuma makoma zuwa gare ka ciki. To sai aka ce rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru. Ya Allah, ya Ubangijinmu, kada ka sanya mu mu zamto fitina ga waɗanda suke kafirai. Mujahid yake cewa ana nufin kada ka azabtar da mu da hannayensu, kada ka sa su azabtar da mu da hannayensu. Sannan aka ce waɗannan idan ka ba su nasara a kan mu, to za su ga cewa fa su ne suke akan daidai fa. To Allah, kaka sanya mu zamto fitina ga waɗanda suke kafirai. Katada yake cewa kada ka ba su nasara a kanmu, sai su fituna da haka, su ga cewa su ne fa suke kan gaskiya kuma sun yi nasara a kanmu. To shine la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru. Ibn Abbas shi kuma ya ce la tusallituhum alaina fayaftununa, ma'ana kada ka ba su dama a kanmu sai su fitine mu. Shine la taj'al rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru. Ya Ubangiji mu, kada ka sanya mu fitina ga waɗanda suke kafirai. To sai suka ce waghfir lana rabbana, ka gafarta mana ya ubangijin mu, innaka antal azizul Hakim, domin haƙiƙa kai mabuwayi ne kuma mai hikima. Ana nufin wastur zunuba na kenan an gairika wa afu anha fi ma bainana wa bainak. Ana nufin ka suturce zunubanmu ya Allah, wanda yake waninka kai ya gani, sannan kai mana abuwa a kansu, zunubin da yake tsakanin mu da kai. Shine almaghfira fa. Akwai al-istighfar, akwai at-tauba, akwai al-maghfira. Tuba shine arju'u anil zunub, ka daina aikata wani sabo, ka daina, ka dawo ka tuba. Ita kuma aka ce Allah ya maka gafara, shine zunubin gaba ɗaya a yi maka gafararsa, a suturce shi, a ɓoye shi, ko gurbinsa ba za a gani ba. Ita ce gafara. To shi yasa suka ce waghfir lana rabbana, ka gafarta mana ya ubangijin, ma'ana ka suturce zunubanmu gaba ɗaya daga waninka kan ma ya gani, karfa mana asiri kenan. Sannan innaka antal azizul Hakim, domin kai mabuwayi ne kuma mai hikima. To haka ake son afuwa. Wal afina anin nas da Allah ya sifanta masu afuwa ga mutane. Idan kai afuwa, kai afuwa kenan, kada a dinga tuna abu, a manta da shi, ya tafi kenan. Kamar da suke neman Allah ya musu ana a gafarta zunubansu, a sitirta wannan zunuban nasu. To sai Allah ya ce laqad kana lakum fihim uswatun hasana, hakika ya kasance a gare ku game da su akwai abun koyi mai kyau, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda ya kasance yana fatan samun ladan Allah da kuma ranar lahira. Wannan taukidi ne, an sake karfafawa ne game da irin ayar ɗazu da aka faɗa ta farko da aka ce kad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. To shi ma wannan an ƙarfafa ne. A uswa hasana shine abun koyi mai kyau wanda ya kamata ku koya, kamar da Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Hakika abun koyi mai kyau ya kasance a gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da Allah lafiya kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. To shine laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman kana yarju Allah, ga wanda ya kasance yana fatan samun ladan Allah, wal yawmal akhir, da kuma ranar lahira, nan ma ya haɗu da Allah lafiya a ranar lahira. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Kaga nan ma an ce yarju, Man kana yarju, da yake haɗuwa, ma'ana yake son ya haɗu da Allah lafiya. To saboda haka fa ya amal amalan salihan, mutum ya aiki aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kada ya haɗa ubangijinsa, ya tarayya da ubangijinsa da wani daga cikin halittu. To kaga nan ma sai ka haɗu da Allah lafiya. Wa man yatawalla, Allah ya ce wanda ya juya da baya akan abin da Allah ya umarce shi da shi, fa inna Allah huwa al-ghaniyyul hamid. To hakika lallai Allah mawadaci ne kuma abun godiya ne. Domin Allah ya ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ghaniyyun hamid. Idan kuka kafirce ku da dukkan wanda suke a cikin bayan ƙasa baki ɗaya, to Allah ya ma'ana mawadaci kuma abun godiya ne. Bautar su, mauna bautar ku da biyayya Allah ba abin da za ta amfana muku. Shi yasa a cikin hadisi maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kai dan adam ko ya ku adam, kusan cewa da za ku haɗa a wata ƙasa guda ɗaya ku roƙi Allah da abin da kuke so, da Allah ya baku. Sannan kuma kowa ya nemi buƙatarsa da burinsa da a biya wa kowa buƙatarsa. Sai aka ce wannan kamar misali a saka allura ne a cikin kogi, babban kogi, a tsamo ta. To wannan shine abin da yake kamar zai ragu kenan. In abu ya ragu, to shine kamar allura da za a tsoma a babban kogi a fito da ita. Allah ya ba kowa burinsa, mutanen duniya. Sannan kuma aka ce wannan imanin naku in kun yi, ma za da zalika fi mulki shi'a, ba zai ƙara komai a cikin mulki na ba hakan dan kun ba Allah. Idan kuka kibi kuma, ma na kasa zalika min mulki shi'a, ba zai rage komai a cikin mulki na ba. To shi yasa a nan Allah yake cewa man yatawalla, dukkan wanda ya juya da baya daga abin da Allah ya umarce shi, to fa inna Allah huwa al-ghaniyul hamid. To shi Allah mawadaci ne kuma mai godiya, abun godiya. Domin Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ya ku mutane, mabukata ne fa zuwa ga Allah. Allah shine mawadaci abun godiya. Kuna buƙatar gafara Allah, kuna buƙatar rahama Allah, kuna buƙatar taimakon Allah. Komai yana zamta kuna yi ne a ƙarƙashin kulawa Allah. Domin an ce Annabi Isa alaihi salam ma da ya ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim. Sai ce ina zamtuwa mai shaida akan su bani Isra'il lokacin da nake raye, amma kuma in ka ɗau raina to kai ne mai kula da su, ba ma'ana ban da ta cewa akan su, tunda ka ɗau raina na mutu, to kai ne kuma zaka, ma'ana zaka ci gaba da lura da su. Kaga ar-raqib kenan. Wa falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Domin kai mai shaida ne akan komai. To shi yasa aka ce in ya juya da baya, Allah mawadaci ne abun godiya, wannan ba zai rage komai daga cikin mulkin Allah ba. Sai Allah ya ce
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم من مودة، والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين، عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم.
An yuqatilukum fid din. Innama
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Sai Allah ya ci gaba da cewa hasallahu, ana tsammani cewa Allah an ya ja'ala bainakum, da ya sanya a tsakaninku, wa bainal ladzina adaitum, da tsakanin waɗanda suka yi adawa da ku, minhum mawadda, wata soyayya daga gare su. Mana ana tsammani, ana fata Allah ya sanya tsakaninku da tsakanin wanda suka yi adawa da ku a samu wata soyayya. Inda kuna gaba da juna, to wata ran za ta iya komawa soyayya, kamar yadda ya faru da ita a Sufyan ko, kamar yadda za mu ji manzo sallallahu alaihi wasallam da ya auri Ummu Habiba, Ummu Habiba ta Aba Sufyan. To kaga wannan da adawa ce, to amma sai zai auri ita Ummu Habiba. Kaga da adawa ake, ana yaƙar juna, ana faɗa da juna. To shi yasa aka ce ana fata, ana tsammani Allah zai iya sanya tsakaninku da tsakanin waɗanda suka yi adawa da ku a samu soyayya. Wallahu qadir, Allah mai iko akan hakan. Wallahu ghafurur rahim, Allah kuma mai gafara ne mai jin kai. La yanhakumullahu, Allah bai hana ku ba, anil ladzina lam yuqatilukum, da ku kyautata game da waɗanda ba su yaƙe ku ba, fiddin, saboda addini, walam yukhrijukum min diyarikum, sannan ba su fitar da ku daga gidajenku ba, an tabarruhum, da ku kyautata musu, wa tuqsidu ilaihim, kuma ku musu adalci. Allah bai hana ku wannan ba. Shine la yanhakumullahu, Allah bai muku hani ba, anil ladzina lam yuqatilukum, game da waɗanda ba su yaƙe ku ba, fiddini, saboda addini, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga cikin gidajenku ba, an tabaruhum, ku kyautata musu, ku musu nagarta, wa tuqsidu ilaihim, kuma ku musu adalci. Ko da kafirai ne, Allah ya ba da dama a yi wa kafiri a kyautata masa. Abinci yake buƙata a bashi, makocinka bai da lafiya a kai shi asibiti, wani taimako, gobara ta taso a yi ƙoƙari a kashe masa. Wannan duk musulunci bai hana ba, saboda zaman lafiya da ake da yan uwa kafirai, makota ne ko a gari ɗaya. Allah duk bai hana ku wannan ba, da ku kyautata musu, abinci ne a ba su, kuɗi a ba su, waye. Wataƙila wannan kyautatawar sai sa su shiga musulunci ba, sai su gane cewa ashe haka musuluncin yake, da mutunci da kyautatawa da tausayi da shiga ma'ana taimakon ɗan uwa. To wannan da awa ce manzo Allah ya da yawa mutane sun musulunta dalilin wannan. Akwai wanda ya zo wajen manzo Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, ba ni raƙuma, ba ni dabbobi. Ya ba shi 100. Ya ce kana buƙatar ƙari? Ya ƙara mai 100. Kana buƙatar ƙari? Ya ƙara mai 100. Ya musulunta. Sannan kuma ya je ya ce ya zo daga wajen mutumin da yake baya jin tsoron talauci, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da'awa tana tafiya tare da kyautatawa. Wani lokacin ana buƙatar kyautata a jaza a jiki, a kyautata musu. To Allah bai muku hani da ku kyautata waɗanda ba su yaƙe ku ba, ana zaman lafiya da su, ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, ba su tsangwame su ba, ba su tsangwame ku ba, kuna addinin su suna nasu. To kyautatawa ta yau da kullum za a iya yi. Sannan kuma adalci shi ma za a yi musu. Inna Allah yuhibbul muqsitin, domin hakika tabbas Allah yana son masu adalci. Domin Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalimu. Allah ya ce na haramta zalunci a karan kaina, na sanya shi a tsakaninku kuma abin haramci, ka ku zalunci, ko kafiri kaka zalunci shi. Domin hadisi ya ce kafirin amana man qatala mu'ahadan lam yuri ra'iatal janna, wanda ya kashe kafirin amana wanda ake zaune da shi lafiya, kanshin aljanna ba zai ji ba.
Wannan fa kafira amana faki ma, ina ga wanda ya kashe musulmi? Wani ya kashe mutum 20, wani 30, wani 50, wani 100. Kafirin amana da kuka yi alkawari za ku zauna da su lafiya ko kuma kuna zaune lafiya da su, aka ce in ka je ka kashe shi haka kawai, to a ƙarshen aljanna ba za ka. To shi yasa nan aka ce ba a hana ku yi musu adalci ba. In suna da gaskiya, ana rigima tsakanin musulmi da kafiri, an kai kotu, kafirin ne da gaskiya, a bashi nasararsa. Ka ce dan dan uwanka musulmi ne, barka a danne shi, shi wancan a yi masa rashin adalci, wannan bai halatta. Domin Allah yake cewa, yake ake ga manzo Allah masalatin Ma'ida, da aka ce masa idan suka zo maka, wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum tawratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di zalika wa ma ulaika bil mu'minin. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkum biha an-nabiyyuna alladhina aslamu, yahkum biha an-nabiyyuna wallazina ko lillazina amanu, lillazina aslamu war rabbaniyuna ko bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. To sai aka ce fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum, a can kenan. In suka zo maka da musu hukunci, ko ka kau da kai da gare su, ka yi musu hukuncin ba, ka ce ba za ka yi. Wa in hakamta fahkum bainahum bil qist. Sai aka ce to in za ka yi musu hukunci, kai musu hukunci da adalci, domin suna tsammanin samun adalci, shi yasa suka zo wajenka. Yahudawa, wani musulmi ne ya zalunce su, bari su zo su kawo ƙara su ga addinin musulunci adali ne ko ba adali ba. To da zara an musu wannan adalcin, duk wannan da'awa ce. To shi yasa aka ce ku musu adalci, Allah yana son masu adalci. Inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid din. Aka ce kadai Allah yana hana ku ne game da waɗanda suka yaƙe ku saboda addini, wa akhrajukum min diyarikum, sannan suka fitar da ku daga cikin gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum, suka yi taimakekeniya akan wannan fitar da ku din, an tawallahu, da kakku jibince su, ku kaunace su, wannan aka hana ku. Sai aka ce wa man yatawallahu, duk wanda ya jibince su, ya kaunace su, fa ulaika humuz zalimuna. To lallai hakika waɗannan su ne azalimai. Wannan ayoyi suna da matuƙar muhimmanci, musamman a zamantakewa da za a ke tsakanin musulmi da kafirai. Kamar Najeriya ƙasa ce wanda cakuɗai ne ko ga musulmai ga kafirai. Tunda ko shugabanci da ake yi, za a ce to in shugaban ƙasa musulmi ne, sai a ce za a ɗauki mataimakin kafiri ko kuma da wannan da aka ce muslim muslim ko wacce ake yi yanzu, wai muslim muslim ne ko musulman ne na ƙwarai ko to an ce muslim muslim ko. To kaga idan tunda an ce ƙasa ce guda ɗaya kuma kowa yana da yanci, akwai musulmai akwai kafirai, dole kowa ya masa adalci fa. Duk abin da wannan yake buƙata a bashi. Mu ba a mana adalci yawanci fa mu musulmai a Najeriya, domin ana kashe musulmai, ana yi musu ta'addanci. Duk wannan ta'addanci a ƙasashen ko kuma a ɓangaren arewaci ake na musulmai, kashe-kashe da kidnapping da waye, duk ba a yi a kudu, kuma an yi shiru. Tabbas da can ne kuma da an ɗau mataki, za ga an zo an kashe mutum 200 a lokaci ɗaya, an kashe mutum kaza. To kaga ba a mana adalci. Da zarar duk ba ya faru ba, kafiri guda ɗaya za a kashe, yanzu za su ca yan ƙungiyar kan da sauran ƙungiyoyi na yanci ko kare haƙƙin 'yan adam ko. To kaga da an kashe kafiri guda ɗaya, za su fito su ca sai an ba da diyarsa, sai an ba da diyarsa. A Kano ba ya faru nan Sabon Gari ko da aka kashe wani, ai sai da aka ba da diya lokacin Ganduje ko wata ce ma ko ba Dibora ce? Eh, Dibora wannan ai wannan daban ko? Eh, wan bai ne wannan. Akwai Dibora wannan, kaga ai ita a dama ai ma'aikin Allah ta taba ko aka ɗau doka a hannu, tunda dama ba ɗauka za a yi ba. In a ɓangaren wannan da ya yi daidai, tunda in an kai hukuma ba za ta ba, ai ba a jira sahabbai. In ka taba annabi, take na ake sare wuyanka. Yanzu ba gwamnatin musulunci, in aka bar su ana cewa sai an kai kotu, wannan ya taba wani ma gobe ya ji daɗi sake yi zai ba a ɗauka hukunci. Kaɗa'an wanda ya zagi annabi kawai kisa ne hukuncinsa kawai. Wanda shi kotu ta ɗau wannan doka a hannu. Shi yasa aka ce a dinga kaiwa hukuma, dan kan wani ya amfani da wannan dama yana adawa da kai, ya ce ka zagi annabi, a zo a kashe ka.
To hikimar da ta sa aka ce a daina ɗaukar doka a hannun kenan. Domin wani in yana kiyaya da kai sai ya fake ya ce annabi ya zaga, ko Qur'ani ya zaga, ko Qur'ani ya yi kaza, dan ya ga bayan ka a kashe ka. To shi yasa a dinga bincike ko da za a ɗauka wannan doka ɗin, domin da yawa wani zai shafi wasu da wanda ba su da laifi. A kai kotun in za ta yanke, in ba za ta yanke ba to kaga dan musulmi sun ɗau doka a hannunsu ba laifi ba. To shi yasa aka ce ba laifi, dole ne a yi wa in musulmi ne shugaban ƙasa ya yi wa kafirai adalci, ya yi wa musulmai adalci, kowa ya masa adalci, abu kowa ya addininsa. Domin ba ana da za a wasu musulmai sai a hana su bauta ba, wasu kuma a bar su bauta, kaga zalunci ne. Su je su bauta su kuma ku zo su bauta. Lokacin corona da aka yi an yi haka kafirai aka hana wajen coci ko iya musulmai gaba ɗaya ne? To kaga da an hana musulmai sallah an ba kafirai, to kaga zalunci ne wannan. To kaga shine balance kenan ko, an hana wannan, an hana wannan. To ai ko adalci. Allah yana faɗa game da bayansa muminai bayan ya umarce su da su adawa da kafirai a can baya da muka karanta, da aka ce a baya ma tun daga ya ayyuhallazina wala tattakizu aduwwi ko wa aduwwakum awliya. To duk da muka karanto a baya, to sai duk wannan aka ce ana iya tsammanin Allah zai iya sanya tsakaninku da tsakanin wanda kuke adawa da su, da kafirai ne, a samu ƙauna, wannan adawa ta koma soyayya. Wallahu qadirun, domin Allah mai iko ne akan abin da ya so, ya haɗa zukatan da suke da arabi, zukatan da suke gaba da juna su koma soyayya da juna. Duk wannan abu ne mai sauƙi ga Allah madaukakin sarki, domin Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Sabon annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, aka ce ku tuna ni'imar da Allah bai muku ba a baya, kun kasance a ada maƙiyan juna, kuna faɗa da juna, kuna gaba da juna, kuna yaƙar juna. Fa allafa baina qulubikum, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa zukatansu, ya haɗa zukatanku. Fa asbahatum bi ni'mati ikhwana, sai kuka waye gari da ni'imar Allah kun zama ƴan uwa, kuna ƙauna juna musulmi. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum, da kuna gaba ta wuta, magana sai zai tsamo. Can kuma aka ce wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Aka ce wa allafa baina qulubihim, aka hada zukatan suka kaunaci juna. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, aka ce da zaka ciyar da abin da yake cikin ƙasa baki ɗaya dan ka hada zukatansu ba za ka iya ba, walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ne ya haɗa zukatansu suka fahimci juna, suka ƙaunaci juna. Inna wa azizul Hakim. To shi yasa ana ake tsammani, ana tsammanin cewa zukatan da suke gaba da juna za su iya zamtuwa su ƙaunaci juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, lokacin hadisin Bukhari da Muslim, a cikin hadisin Abdullahi bin Zaid bin Asim, lokacin da yake gayawa mutanen Madina ni'imomin da Allah ya musu, domin wata rana ya zo ya raba wata ganima haka da abubuwa da aka samu, bai ba mutanen Madina ko ɗaya ba, ya ba sauran mutane masu awaki, masu dabbobi, masu kaza, duk aka yi ta tafiya, sai ga alamar damuwa a fuskar su. To sai kwanta musu da hankali, sai ya ce alam ajidukum dulalan fa hadakumullahu bi wa kuntum mutafarriqina fa allafakumullahu bi. Shin ban same ku a bata ba da sai Allah ya shiryar da ku dalilin zuwa na, sannan kuna rarraba da juna sai Allah ya haɗa zukatan ku dalili na annasu ko bisa. To sai yake cewa mutane yan waje ne ko kuma yan ciki, kamar misali kayan da ake sawa a ƙasa ko, to ku ne kamar mutanen Madina, saboda a dangantaka da kuke da ni, ka san kayan da suke ciki sun fi taɓa jikinka, sun fi alaƙa da kai. To ku kamar wannan 'yan cikin kuke, mutane su ne kuma wanda suke na ba kayan da ake ɗorawa a sama, eh, babbar riga kenan ko, da kuma irin wannan rigar ta sama wanda wai so ɗin can. To kaga ana yana nuna musu cewa kuna da matsayi da kusanci da ni, da ai faɗa kuke da juna, amma dalili na aka haɗa zukatanku.
Domin manzo Allah ya haɗa alaƙa da abokantaka tsakanin mutumin da mutum ɗan da yake ɗan Makka da ɗan Madina. Akha bainar Rasul sallallahu alaihi wasallam ko al-muhajir wal ansar. Manzo Allah ya haɗa ƴan uwantaka da ƙauna da abota tsakanin mutumin Madina da mutumin Makka. Sai a ce wani shine abokinka. To wani abokantaka ta gaskiya ce. In gida ne sai ya tsaga biyu ya bashi rabi, in mata ne ce kalli wata wacce yake so sai ya sake ta sai ya aura. Da yawa sun ce a'a. In kasuwa ce ya raba gida biyu, sun ce a'a, nuna mana kasuwa mu je mu nema, ba sai kun yi wannan ba. To kaga wannan shine ake nuna cewa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaytum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Sannan wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, a wancan ayat da na karanta, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, sai aka ce wa allafa baina qulubihim, sai ya hada zukatansu. Hadisi manzo Allah ya tabbata sallallahu alaihi wasallam na Tirmidhi, hadisin Abi Huraira da yake cewa a cikin hadisin, to sai yake ce maka habib habibaka haunan ma fa asa an yakuna bagidaka yawan ma. Wa sai aka ce wa abgid bagidaka haunan ma fa asa an yakuna habibaka yawan ma. Wani hadisi yake nuna maka cewa aka ce ka so masoyinka saffa saffa, sannu sannu, ana fata wata ran zai iya kasancewa makiyinka fa a wata rana. Sannan makiyinka shi ma ka kiyayya a gare shi saffa saffa, ƙasa ƙasa, kaɗan kaɗan, ana fata ana tsammani wata ran zai iya koma masoyinka, kuma yana iya juyawa. To shine asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaytum minhum wadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai jin kai, zai gafarta kafirai bayan kafirci in sun tuba, Allah zai iya yi. Ko fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahu, fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa ikwanukum fid din, sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Alwallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, hatta kafirai in sun tuba Allah zai karɓi tubansu a wanke su. Wannan aya malamai suka ce ta sauka akan Abi Sufyan ne, Abi Sufyan Sakhar bin Harb, domin ya auri yarsa ko wa kenan, Ummu Habiba da muka faɗa ɗazu, yar sayyidina Abi Sufyan Sakhar bin Harb ce, wanda da kaga akwai adawa da ƙiyayya. Kuma shi malamai suka ce Abi Sufyan ya musulunta ne daren fatahu Makka. A wannan daren ya musulunta, kuma aka samu alaƙa mai ƙarfi tun da ita Ummu Habiba kaga ya gidan manya ce, kuma akwai mummunar alaƙa, suna adawa da shi. Abi Sufyan yana adawa da manzo Allah da musulunci kafin ya musulunta. To sai manzo Allah da aka ribato ta ko, to sai ya aure ta, ya aure ta. To wannan alaƙa din sai ta koma daga gaba ta koma soyayya, sai ta sassauta. Kuma shi ma Abi Sufyan din ya musulunta. Aka ce to wasu malaman suka ce ya sauka ne akan wannan, akan shi Abi Sufyan Sakhar bin Harb, wannan aya ta sauka akan sa, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaytum minhum wadda, domin ya auri yarsa Ummu Habiba bintu Abi Sufyan kafin fatahu ya aure ta, shi kuma sai bayan fatahu Makka ya musulunta. To kaga wannan alaƙar, dalilin wannan da ya ga an riƙe masa yarsa, dama tsoron da suke ta baro gidan girma, wanne gida za ta ci? To ashe kuma gidan da ta baro bai kai wanda ta ci ba. Dalilin wannan alaƙa ta ƙiyayya sai aka samu soyayya, mahaifinta ya zo ya musulunta. To shine asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum wadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. La yanhaakum Allahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum. Allah ya ce baya muku hani, baya hana ku akan waɗanda ba su yaƙe ku saboda addini ba, kuma ba su fitar da ku daga cikin gidajenku ba, da ku taimake su, ko ku taimake su, ku kyautata musu, ku duk abin da yake na alkhairi a gare su. An tabarruhum kenan, da ku kyautata musu, tuhsinu ilaihim kenan, wa tuqsidu ilaihim, sannan ku yi musu adalci. In dai ko da kafiri ne wanda ba yaƙin ka yake ba, ba adawa yake da kai ba, ba ruwansa da kai, yana alakarsa, yana addininsa, yana waye, kuna kasuwanci ma wataƙila, To ku zauna lafiya da su, ku bari su yi addinin su, su ma kuma ku yi naku, lakum dinukum waliya. Sannan dan abin kyautatawa ya taso na farin ciki, ka taya shi. Kamar misali aure, taya shi farin ciki, an masa haihuwa, ka taya shi farin ciki. Mara lafiya ne yake da shi, mai jaji, mutuwa aka masa, yi masa jaji, sai dai ba za ka ce Allah ya ji kansa ba ko, sai dai sorry, sai ka ba shi haƙuri, ko ba za ka ce Allah ya ji kan wannan mamacin nasa ba ko, sai ka je sorry, sorry, Allah ba ka haƙuri, ko ka taya shi jaji, ko da kafiri ne, sai ka je ka ce an maka mutuwa ko, to haka abu ya faru, sai haƙuri, a yi haƙuri, shi ma ka je ka masa na farin ciki, taya shi. To shine an tabarruhum din. Yana buƙatar abinci, ba shi, ruwa, ba shi, bai da lafiya, a kai shi asibiti inda hali, ko musulmi ne ya ɗauke shi ya kai shi. Shine Allah yake cewa bai hana ku yi wannan ba ga wanda ba su yaƙe ku ba, ba su fitar da ku daga cikin gidajen ku ba. An tabarruhum wa tuqsidu ilaihim, ku kyautata musu, ku yi musu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Domin hadisi ya tabbata, hadisin Asma bint Abi Bakar radiyallahu ta'ala anha, ta ce mahaifiyata take gaya manzo Allah, mahaifiyata ta zo a lokacin tana mushrika a cikin zamanin Qurayshawa. To da ta zo sai ta ce, ya ma'aikin Allah, zan iya kyautata mata, in sadar da zumuncin ta, mata duk abin da yake na kyautata a matsayin ta na mahaifiyata? Manzo Allah ya ce ƙwarai, sili ummaki, ki je ki sadar da zumuncin mahaifiyarki. Addini daban, kyautatawa daban. Wannan ba za a hana ki ba, ki bata abinci, ki bata komai, ki zaunar da ita a gidanki, ki kyautata mata, ki waye, addini dai ko raba. Ba magana cin gado, ba za ki ci gadon ta ba, ba za ta ci naki ba, tunda addini an samu ikhtilafu din, sabanin addini. Kaga shi ma wannan ya tabbata, ita Asma bint Abi Bakar radiyallahu ta'ala anha. To shi dai aka ce an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inna ma yanhaakumullah, al muqsitin su ne masu adalci ko? Domin Allah ya yabi masu adalci, domin an ce al muqsiduna ala manabira min nur an yaminir arshi allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Masu adalci suna kan mimbarai na haske a ɗan ɓangaren daman al'arshi, su ne wanda suke yin adalci cikin hukuncinsu da iyalansu da abin da aka jibintar da su a matsayin jagorori, suna adalci. To wannan su ne al-muqsidun. To sai aka juya, inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum. Kadai Allah ya muku hani ne akan waɗanda suka yaƙe ku a cikin addini ko kuma saboda addini, kuma suka fitar da ku daga gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum, kuma suka yi taimakekeniya, muzahara ke, suka yi taimakekeniya akan fitar da ku din. An tawallahum, da ku jibince su, wannan an hana ku. Kar ku jibince su, kar ku kaunace su, kar ku so su. To sai aka ce wa man yatawallahu minkum, wa man yatawallahum kai, duk wanda ya jibince su, ya so su, fa ulaika humuz zalimun. To waɗannan su ne azzalimai. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Wannan shine a taƙaice. Lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu dora da wannan tafsiri na wannan sura mai albarka. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu ko musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Ibadu na azumi da addu'o'i da salloli da muke gabatarwa, da wanda muke da wanda za mu yi nan gaba, Allah ka karɓa mana. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Allah ka karɓa mana bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa da abubuwan ki, Allah ka yaye mana. Allah ka mana ɗauki da taimako da gare ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.